Ko ba haka ba ne? Wai mu yi adalci, kar mu ce dukansu. Don na san ba wani wanda yake bin sunna, yake tare da malaman sunna, ka samu dai fim. Don malaman ba za su halatta masa ba. Don ba wani malamin sunna da zai ce masa yin fim halal ne, babu. To amma su ƴan malaman su na bid'a sukan ce musu menene? Halal ne. Da aka suke shiga menene? Gaban su gaɗi, ba su jin komai. Kaga sun ci amanan su. Kuma dama ƴan bid'a, malaman bid'a dillalan sharri ne. Ɓoye gaskiya, bayyana ɓarna. Da haka nan ƴan filafilai ɗin nan suna da alaƙa da malaman bid'a, musamman ƴan Tijjaniya, sufaye. Su suke halatta musu waɗannan abubuwa, su halatta musu kiɗa, su halatta musu waƙa, su halatta musu rawa. Kuma ba zai yi a yi fim babu waɗannan abubuwan ba. A ce babu rawa, babu kiɗa, ba waƙa, ba zai yiwu ba. To wa zai halatta musu waɗannan abubuwa? Malaman bid'a, dillalan sharri. Amma ba wani malamin sunnar da zai halatta wa mace ko namiji wannan sana'a, babu shi. To waɗannan malaman bid'a ɗin sai suka je suka ɗauko wannan bidiyo nawa, sai suka saka. Amma su manufansu don su haɗa mu faɗa da 'yan fim, su zage ni, su la'ance ni. To alhamdulillahi, ni ya yi kyau, ba ku cutar da ni ba. A'a, wallahi ba ku cutar da ni ba. Kun yi daidai abin da kuka yi. Kun yi daidai. In ce dai abin da na faɗa gaskiya ne, kuka fito da shi, ba ƙarya ba ne, to su yi zagin. Za mu je gaban Allah da mu da su. In Allah ya ga dama, tun a nan duniya zai iya kama su. Ai ga sun sa ta hatsari suna mutuwa. Ba wanda ya kai waɗanda suke mutuwa a hatsarin mota a ƙasar nan irin 'yan filafilai, mazansu da matansu. Kowa ya sani. Kamun Allah ne, amma su ba sani ba. Kamun Allah ne. Saboda kan nan wannan bidiyo na da kuka fito da shi, to eh, sun yi zagin. Wani ya turo min, amma wallahi tallahi ni ban saurara ba. Saboda dama ni in irin wannan na ji wani asharari ya zage ni, ba na saurarawa. In na ga headline din ya ishe ni. Headline din kawai. Ba sai na shiga ma na ji wani abin da zai bata mun rai ba. A'a. Kuma idan ɗan fim ya zage ka, ta dama ana sa ran ya zage ka. Ko ba sa rai? In ma yanzu kana karantarwa, kace kana karantar da sunna, kana so ka jaddada addini, in ka ga waɗannan asharare ba su zage ka ba, to ka binciki karantarwanka. Ƙarya kake yi. Baka fito da gaskiyan ɓarara ba. Me yasa? Ga aya. Allah ya ce, "Waja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin." Allah ya ce babu wani annabi face mun sa masa maƙiya daga cikin mujrimai. Kowane annabi. Manzo Allah yana da maƙiya a cikin mujrimai. Nabi Isa, dukkan annabi. Haka nan duk wani malami na sunna, wallahi yana da maƙiya a cikin mujrimai. Aduwwan minal mujrimin, criminals, thugs. Sai sa nace duk wanda zai karantar da gaskiya, idan asharare ba su zage ka ba, to ƙarya kake yi. Ka binciki karantarwanka. Saboda haka ni yanzu duk zagin da za a mun na ɗauka. Wallahi na ɗauka. Kuma ni na san lada ake ƙara mini. Ana kankare mu menene? Zunubi na. Wallahi alheri ne, ba sharri ba ne. Ka karantar da gaskiya a zage ka daidai ne. Ba aibi a ciki, ba illa a ciki. Saboda a kwana a tashi za mu haɗu gaban wa? Mai duka, shine Allah. Kuma zai yi hisabi. Da wanda aka zaga don ya faɗi gaskiya, da wanda aka zaga don an fi ƙarfinsa, da wanda aka zaga don a ci masa mutunci, duk za a haɗu gaban Allah, kuma zai hisabi. Kuma wuta ce ko aljanna ko wuta, ɗayan gida biyu ne. Fariqun fil jannati, fariqun fis sa'ir. Two groups ne, two groups. Ɗaya aljanna, ɗaya wuta. Dole ka samu wurin zama. Ba zai yi kuma ka ci mutuncin mutanen kirki, masu karantar da mutane, masu son gyara a ban ƙasa, Kuma ka zage shi, ka ci mutuncinsa, kuma ka ce za ka je aljanna ba, don ka kare abincinka, don ka kare sana'arka. Don masu wannan zage-zagen, kana jin suna yi don addini ne? Don kare addini suke yi? Don me suke yi? Kare sana'arsu, kare sana'arsu, kare hanyar neman kuɗinsu. To amma ni wannan magana da nake yi, ina kare sana'ata ne? Ina kare abincina ne? Me nake karewa? Addini. Ai the difference is clear. Addini nake karewa. Duk wata mummunan fassara da kai mu kai, ka san ba wata sana'a nake karewa ba, ba kuma wani mutum nake karewa ba. Me nake karewa? Addini da tarbiyya da da'a na musulunci. Ko haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu akwai tambayoyi guda 10 da za mu yi wa 'yan fim. Duk wani ɗan fim, ga tambayoyi guda 10 muna so ka amsa mana. In lokaci bai yi ba, bai bayar ba, ta yi mu taƙaita guda bakwai ko takwas, daga baya sai mu ɗora don mu keeping in time. Kun san kalmar da na faɗa, 'yan bidi'a sun ma juya ta. To aje a tafi da ku juya ta ɗin. Kun san dama ni magana ta akan juya ta, saboda me? Yawanci idan na yi magana, nakan kawo ta ne a dunkule, mai hankali sai ya gane, wawa marar hankali ba zai gane ba, sai ya ɗauke ta ya kai ta ba inda nake nufi ba. Ko kuma wani don son zuciya ya gane, amma don ya cimma wata manufa sai ya canja ta ya kai ta inda yake nufi. Kun san ai ya faru akan matsaloli da yawa. Sai in na fito na yi bayani kuma masu rabauta sai su yi nadama su tuba, amma wanda dama don son zuciya ya yi sai ya ji kunya ba tare da kuma ya tuba ba. Kun san kalmar da na yi ta a dunkule, na ce ba da ka samu mai addini kuma mai yin fim ba. Ita ce kalmar. Na ce mai yin addini, mai addini fa, mai addini ba zai zama ɗan fim ba. Haka na faɗa. Ku banci wa mai addini fa na ce, ba na ce musulmi ba. Na ce mai addini ba zai zama ɗan fim ba. Kasan da suka canja ta, sai suka canja ta akan cewa na ce 'yan fim ba musulmi ba ne. A haka suke yi. To kaga ƙarya ya shiga, sharri ya shiga, karkatar da magana ya shiga. Ai mu ba aƙidan mu ne ta Ahlus sunna ba mu kafirta mai yin wani abu na saƙo. Kana yin wani abu na saƙo mu ce maka kafiri, kai ba musulmi, wannan ba aƙidan mu bace. Muna da dawabit, muna da dawabit sai sun cika, muna da sharuɗa da muke bi na magabatanmu. Ba muna wannan abun fa bisa jahilci ba ne, sai da muka yi karatu, sai da karantar da mu, mun bi san ka'idodin. Kuma ko ina bacci ka tambaye ni me ka'idan kafirta mutum, zan gaya maka su, suna kayina, suna kirjina. Saboda kan nan cewa mun ce 'yan fim ba musulmi ba ne, wannan ƙarya ne, karkatar da magana ce. A shin waye mai addini tukunna? A musulunci ma tukunna akwai musulmi, akwai mumini. Qalatil arabu amanna. Me Allah ya ce? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ayan Qur'ani ce. Allah ya ce Larabawa sababbin musulunta suna alfahari, suna nuna cewa su muminai ne. Sai Allah ya ce a'a, kar ku kira kanku muminai, ku kira kanku musulmi. Kenan kaga akwai difference tsakanin musulmi da mumini. Musulmi duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya yarda ba abun bauta da gaskiya sai Allah, na Muhammadu manzo Allah ne, sunansa musulmi, ko da fasiki ne, ko da fajiri ne, ko da yana laifuffuka, sunansa musulmi. Amma ya zama mumini wata rutuba ce, wata daraja ce, sai ya yi wasu ayyuka kafin ya kai ya zama mumini.